Bayan ɗauki ba daɗi da aka yi tsakanin Real Madrid da Barcelona, daga ƙarshe dai Barcelona ce ta lashe wasan na El Clasico kuma ta tafi da kofin gasar Copa del Rey. Kuma wannan shine karo na 32 a tarihin ƙungiyar da ta lashe gasar, kuma shine mafi yawa da wata ƙungiya ta lashe a ƙasar Spaniya. Idan muka kalla, wannan shine El Clasico na uku kenan da aka haɗu tsakanin Madrid da Barcelona a kakar wasa ta bana, kuma duka Barcelona ce ta yi nasara. Sannan El Clasico a wasan ƙarshe shine karo na biyu da aka haɗu, bayan wanda aka haɗu a Spanish Super Cup da kuma yanzu da aka haɗu a Copa del Rey, kuma duka Barcelona ita ce ta tafi da gasar a na wasan ƙarshen da aka fafata. Yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za mu iya cewa ta kafa tarihi bayan da ta lashe wannan gasar a wasan da ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ci 3-2, wasan da aka ɗauki ba daɗi, aka kai ruwa rana, aka gumurzu a cikin wannan wasan. Amma da fari mu fara kallon alƙalaman yadda aka zura waɗannan ƙwallayen a wannan wasa, a wannan katafaren wasa. Da fari dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ce ta fara shiga gaba ta hannun ɗan wasa wato Pedri a minti na 28, ɗan wasan da ya ci ƙwallo daga wajen da'ira na 18, abinda ake cire ƙwallon da golazo kenan. Wannan ɗan wasan ya ci ƙwallonsa ta farko kenan bayan share wasanni 15 ba tare da ya buga ƙwallo ba, ya jefa ƙwallo ba a dukkan gasa, bayan da ya samu tallafi daga Lamine Yamal. Haka aka yi ta ɗauki ba daɗi ne a wasan, Barcelona ta kai, Real Madrid ta kai, kuma Real Madrid ɗin ta warware ƙwallon ta hannun Jude Bellingham, amma kuma aka ce akwai satar gida. To baya ga dawowa daga hutun rabin lokaci da aka yi, inda Kylian Mbappe ya shigo a minti na 70, Kylian Mbappe ya samu bugun tazarar da ya jefa ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda ya warware wasan ya dawo 1-1. Wannan bugun tazara da ya buga shine bugun tazara na farko da aka ci a gasar Copa del Rey tun bayan wanda aka ci a shekarar 2017, wanda Theo Hernandez ya ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Sannan kuma wannan ita ce bugun tazara kai tsaye, wato direct free kick da aka ci, wanda rabon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ci wannan ƙwallo, ta ci irin wannan ƙwallon tun a shekarar 2004 ta hannun Roberto Carlos da kuma David Beckham suka ci wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid waɗannan ƙwallaye. Sai a yanzu da Kylian Mbappe ya ci wannan direct free kick ɗin, kuma ita ce direct free kick ta farko a tarihinsa da ɗan wasa Kylian Mbappe ya ci. Yanzu haka Kylian Mbappe ya zama ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa cin ƙwallo a kakar wasansa ta farko a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan ƙarnin, inda ya zarce irin su Cristiano Ronaldo da kuma Jude Bellingham har da ma kuma Van Nistelrooy, waɗanda suka ci ƙwallaye uku uku. Ruud van Nistelrooy ya ci ƙwallaye uku, Ronaldo ya ci ƙwallaye 33 da ke nufi, duka sun ci ƙwallaye 33 uku, yayin da ɗan wasa Kylian Mbappe zuwa yanzu ya ci ƙwallaye 34. Sai dai kuma idan muka duba tarihin gaba ɗaya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Kylian Mbappe yana neman ƙwallaye uku ne domin kamo tarihin Zamorano na cin ƙwallayen da suka fi yawa a kakar wasansa ta farko a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Bayan mintuna 7 kuwa ɗan wasa Tchouameni ya ƙara ƙwallo ta biyu daga bugun kusurwa da ɗan wasa Arda Güler ya kwaso. Sai da kuma bayan minti na 80 da wato huɗu, shi ma ɗan wasa Ferran Torres da ya samu tallafi daga Lamine Yamal ya warware wannan ƙwallon, ya sa wasan ya dawo 2-2. Ƙwallon da Ferran Torres ya ci ya sa ya ci ƙwallonsa ta shida, ko kuma in ce ƙwallonsa ta bakwai a wato gasar ta Copa del Rey, inda ya zama top scorer, ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa jefa ƙwallaye a gasar. Lamine Yamal ko da ya bada tallafin ƙwallaye biyu aka ci a wannan wasan, ya sa ya bada gudunmuwar cin ƙwallaye 34 a kakar wasa ta bana daga wasanni 48 da ya buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Sai dai kuma kun san yadda aka yi ta ɗauki ba daɗi, yadda alƙalan wasa da kuma jami'an VAR suke ta wato hukunce-hukunce, wanda wasu suke ganin cewar hukunce-hukuncen nasu yayi daidai, wasu hukunce-hukunce kuma ana ganin cewa kamar sun tsorata da irin abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi kafin karawa a wasan. Wannan ya tilasta wasan, duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu bugun penalty, amma kuma VAR ta ce wannan bugun penalty ba penalty bane, ta soke. Da haka yasa wasan ya tilasta zuwa wasan wato extra time. Bayan kuma an je a rabin lokaci, hutun rabin lokaci, an dawo kuma an tafi kusan mintunan tashi, dan wasa Jules Kounde ya ƙara ƙwallo ta uku, wadda ta sa wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu nasarar tafiya da gasar a kakar wasa ta bana, bayan da ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ci 3-2. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu dai ta ci babban kofi guda ɗaya daga cikin babban kofi guda, manyan kofuna guda uku da take hari domin yin wannan abin da ake cewa treble a kakar wasa ta bana, inda take harin gasar UEFA Champions League da kuma gasar La Liga, bayan da yanzu ta lashe gasar Copa del Rey. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda na gaya muku, ta kafa tarihi, inda yanzu haka ta ci kofinta na 96 kenan a tarihin ƙungiyar tun bayan da aka kafa ta a shekara wanda yanzu zuwa yanzu ta share shekaru 120 da kafuwar ƙungiyar. Haka kuma gasar ta Copa del Rey ita ce gasa ta 32 da ta lashe a tarihin gasar da kuma ƙungiyar, wanda kuma ita ce ƙungiyar da ta fi lashe gasar a ƙasar Spaniya. Shin ya za ku iya kwatanta ƙoƙarin alƙalan wasa Da kuma irin yanayin yadda suka tafiyar da busar a wannan katafaren wasa da aka buga. Ya kuma kuke ganin cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta iya tunkarar sauran ragowar kofunan da za ta buga domin ganin cewa ta yi treble? Wai me yake kawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tsaiko da samun akasi, ko kuma in ce rauni na irin rashin nasara da take, musamman ma a baya bayan nan a manyan gasanni? Mu haɗa a comment section.